Abu guda biyu nake so zan rufe da shi. Na ɗan faɗa a gurin karatun mata, kuma dalilin da yasa na yi maganan saboda mun karanta hadisin Gamidiya da hadisin Ma'is. Da wannan sahabi ya ce mace Allah ya jarrabe ta ta faɗa saɓo, ba wanda ya san ta yi, ta zo gaban manzon Allah ta ce ya tsarkake ta ya tsere mata da haddin Allah. Wannan ma Ma'is namiji ne, so uku yana zuwa gaban annabi ko so huɗu annabi yana mai da shi, har sai da yasa aka kira danginsa ya tambaye su ce wannan mutumin akwai matsala tare da shi, suka ce babu. Amma ya kawo kansa ya ce annabi ya tsere masa da haddin Allah, annabi ya tsere. Sai muka ce to yadda Allah ke jarraba mu da fadawa cikin manya-manyan laifuffuka, yana jarraba sahabban annabi haka. Dama mun faɗa mun ce ba sharaɗi ba ne dan sahabi yana sahabi ba zai iya saba ma Allah ba. A wannan al'ummar annabi ne kaɗai yake da isma na ba zai faɗa cikin laifi ba. Haka ne? Sai muka ce to suna da hanyar samun gafara wacce ta fi tamu, saboda su duk laifin da za su yi bai wuce ɗayan biyu, ko laifin su yi ma Allah ko su yi ma annabi. Idan annabi suka sabawa kafin su yi, Allah ya ce wa annabi fa'fu anhu, kai annabi ka yafe musu. Idan laifin Allah suka wa, Allah ya ce wastaghfir lahum, kai nake so ka nema in yafe musu. To sai muka ce a ƙa'ida ita ce duk mutumin da yake yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi, to mutumin kirki ne. Wanda yake da aiki mai kyau ya so kaso 8, ya kai kaso 9, ya kai kaso 7, amma yana da kurakurai biyu, yana da kurakurai uku. To tunda alhasanatu ababen da yake da shi masu kyau ta yi rinjaye akan mai, na ce ƙa'idar da Allah zai wa mutane hisabi da ita shine innal hasanati izhibna sayyi'ati zalika dhikra lidh-dhakir. To sai na jefa wata tambaya, sai na ce to yanzu gashi an samu matsala a jihar Jigawa, malamai su ji tsoron Allah. Kun san cewa ƙoƙarin halatta laifin da Allah ya haramta ya fafi laifin girma fa. Mutumin da ya ci riba ya yadda riban haramun ce, laifinsa a gurin Allah yana da sauƙi akan wanda bai ci riba ba ya halatta riba. Shine dalilin da yasa ko ga Allah madaukakin sarki da ya ce wato zalika bi annahum qalu innamal bai'u, Allah ya ce ƙarya kuke yi, saboda sun ce aya me bambancin riba da kasuwanci? Kasuwanci zaka ɗauki 100,000 ka sa, kana iya samun 10,000, 20,000 riba. To me bambanci dan ka ba mutum 100,000 ka ce ya kawo maka da 120,000? Sai Allah ya ce ƙarya kuke, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta siye da kasuwanci, amma wannan riba Allah ya hana. Da haka faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wanda ya koma, me zai sa su dawwama a wuta? Ba cin riban ba ne, saboda ce wanda suka yi halal ne. Malaman da idan mutane sun yi banna a yanzu sai su yi ƙoƙarin halatta musu bannar da sunan wai an shiga wani yanayi. Kwanaki can mun yi ta fama, in kun tuna ai an yi lokacin zuwa a je a fashe su tan mutane a kwashe abinci, ko mota ta zo ta faka, kaga mutum ya taso daga masallacin juma'a ga da dumarsa, amma an daka wawasan kayan mutane, ya ɗauki katan katan na taliya ko buhun shinkafa ya gida da shi. In kai magana sai ce maka wai saboda yanayin da ake ciki. Kuma wasu malaman na ƙoƙarin yi ma abin mai saboda yanayi da ake ciki. Wallahi wannan abun ba daidai ba ne, kuskure ne. Malaman da suke ƙoƙarin yi wa abun kwaskwari ma dan su ba wasu uzuri su wannan, wallahi hadarin su a gurin Allah ya mafi mai yin wannan. To sai aka zo ana tambaya, mun san abin da ya faru kwanan nan a Jigawa, tankan mai ta je ta faɗi jiya, shekaran jiya ne ko shekaran jiya, da tankan man nan ta je ta faɗi. Ni farko adadin da na ga an sa cewa sun rasu, wallahi na ɗauka ko mai motar ya warwaro ta da gudu ne ya samu taron mutane ya danna, daga nan mutane suka mutu. To sai daga baya sai ta bayyana ba haka ba ne. BBC ina ganin sun saka tsakanin jiya da yau cewa mutum 104 aka yi masalla lokaci ɗaya. Amma ɗazu wayanda suka yi magawakin sallah, na ga ƙatar rami da aka buɗe, abin da suke magana an rufe mutum 100 da wajen 47 a rami ɗaya.
Me ya faru? Shine tankan mai ce ta je ta faɗi. Da tankan man nan ta je ta faɗi, sai mutane suka taru ana ta ɗiban mai da bokitai. Daga nan sai wuta ta tashi. Da aka tambaye ni sai na ce to ya kasu gida biyu. Wanda ya je gurin da niyyar wannan mutumin da ya samu asara ta tanka ta faɗi, bari mu kwashe man nan mu aji dan an gama tarawa a bashi ya rage hasara, to wannan niyyar sa daban, kuma da ita Allah zai tashe shi. Amma wanda ya je da niyyar cewa ganima ta samu, aka samu me, to kowa kuma yanzu kaga tunda ba za ka san niyyar kowa ba, ai ba za ka yi masa hukunci ba ko. Amma abu guda biyu zan faɗa. Na farko dai, kasancewar su sun samu wannan, suna nan a musulmi, kuma sun cancanci a yi musu sallah, kuma an musu, kuma sun cancanci a yi musu addu'a. Mu ma daga nan muna addu'a, muna cewa Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Kiran da nake zuwa ga ƴan uwanmu musulmi, su ji tsoron Allah idan irin wannan abin ya faru da wuta ta tashi. Ka san wani lokaci tankan mai ce ba za ta kama da wuta, amma wai inda wutar take wai can mutane ke tafiya kallo ba. Maimakon daga sanda kaji an ce tankan mai ta kama da wuta, in kana gurin ka ƙara me, sai kaga wai inda wutar take wai can mutane ke tafiyawa. To dan Allah mutane, idan irin wannan abin ya faru kuka ji an ce tanka mai ta kama ko gidan mai, to masifa ce, ƙara gaba. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu, idan irin wannan abin ya faru, tunda ai kaga ba wuta ba ne a gurin, amma me ya aka yi? Saboda kwano da wasu abubuwa, yaudarar da aka yi wa mutane, an ce musu wai fetur ɗin yanzu wai bai da ƙarfi irin na da. Saboda kan irin wannan abin ya faru sai su je su yi tawar kadami a ciki. Saboda haka dan Allah, in irin wannan abin ya faru, wallahi mutane su daina zuwa. A ji tsoron Allah, kak ku bari wani malami ya zo ya halatta muku cewa wai saboda ana cikin yanayi, in irin wannan abin ya faru ya halatta a je a ɗibo irin wannan kayan dan a amfani da shi. Wannan abin wallahi ba daidai ba ne. Saboda in irin wannan abin ya faru, in kana kusa da gurin, to matsa iya yadda za ka iya, shine abin da ya kamata. In har akwai wani abu da za a yi in irin wannan abin ya faru, yanzu inda biya diya za a biya, yanzu diyan mutum ɗaya ta kai mutum nawa? Ta kai miliyan nawa? A'a, ana magana fa ta kai miliyan 500 ba. Eh, to kaga idan a ce asali da diya za a biya fa na mutanen nan, wataƙila kama ƙaddara haka a ce maka, to ko ƴan kan mutum 140 da wani abu da aka ce, to ko ƴan kan wannan tirelan man ba za ta biya wannan diyan ba. Saboda muna mutane nasiha dan Allah su ji tsoron Allah. Irin wannan abin in ya faru na matsala, mutane su san yadda za su yi su dinga nisanta kansu daga gurin. In wani abu ne aka samu aka ce tirela ta faɗi da kaya ko na abinci ko na waye, kada mutane su je su halatta wa kansu cewa bari su kwashe kayan, ai ganima ce. Wata tirelar in ka ganta ko wata tankar, in ka san harkar 'yan kasuwa, za ka samu ba ma mutum ɗaya ba ne suke haɗa kuɗi su tashe ta, mutane ne dawa. To sai kuka zo kawai sai kuka tattare kayan mutane a daidai lokacin ba ku sani ba, kuma mutane da yawa kuka karya ba. Eh, muna musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah kuma ya sa sun huta, Allah ya sa iya wahala kenan. Abu na ƙarshe, an ce ranar Asabar akwai zaɓe a garin nan. Zaɓe nawa? Na ciyamomi da na kansiloli. To kiran da za mu yi zuwa ga al'umma, tun da akwai zaɓe ranar Asabar, kun ga tun daga gwamnatin baya, ina nufin gwamnatin Malam Nasiru El Rufa'i da ya shekara 8 a jihar Kaduna, an samu ƙarancin rigingimu, musamman rigingimun da suke da alaƙa da addini, har zuwa kan wannan gwamnatin ta yanzu ta Malam Uba Sani. Don Allah muna kira zuwa ga mutane, kada ka zo ka shiga rigar cewa sai wane yayi dole, in bai yi ba sai dai a tadda bala'i. Su kuma muna kira cewa a kwatanta yin adalci wajen tsayawa abin da ya kamata a yi mai a yi.
In an zo an yi zaɓe, wanda duk yake ganin cewa shi ya kamata ya samu bai samu ba, ina ya kamata ya tafi? Sai a tafi kotu. Da maslahar ka kai kaɗai, saboda buƙatar ka bata biya ba, da ka zo a hargitsa gari, gari ya kasa me. To dan Allah ka yi haƙuri, ka bi haƙƙinka a kotu. In ya karɓa a can, falillahi alhamdu. Wannan mu shine kiran da muke zuwa ga mutane. Sannan mutane kar su manta, har gobe hajji bi ƙasar nan tana ci gaba da buƙatar addu'a. Muna roƙon Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a jihar Kaduna. Sannan Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu daga dakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.